Ƙafarka in ka taka ka je ka taimaki wani a lokacin da ka tattaka da ƙafarka, ka yi sadaka. Ma'ana dukkanin wata gaba ta jikinka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai sadaka, akwai yadda za ka yi ka ba da sadaka kan wannan gaba din. Ma'ana akwai aikin da za ka yi ka samu lada a gurin Allah da wannan gabar. Kamar yadda ba kowace gaba ta jikinka akwai yadda za ka yi aikin da za ka samu alhaki, to haka kowace gaba ta jikin ɗan adam akwai aikin da zai da wannan gabar ƙarshe ya samu lada. Shine abin da Annabi yake nufi. Kaga kenan ashe duk kankantar gaba a jikinka tana da muhimmanci, kar kai wasa da ita. Hatta waɗannan gaɓoɓin na hannunmu, an gane ko? Domin ai wani lokacin idan muka yi sallah da su muke irga. Wannan irgar da kake ta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, kake irga da waɗannan gaɓoɓin, wannan abubuwan da kake duka sadaka ne. An gane ko? To wannan kenan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa kullu salama minan nasi alaihi sadaqatun wa kullu yawmin tadlu fihi shamsu. Annabi ya ce haka kowane rana, kowane wuni da rana ke fitowa a cikinsa, ma'ana kowane wayewar gari, a lokacin da ya waye, sai Annabi ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'dilu bayna ithnaini sadaqatun. Ka sasanta tsakanin mutum biyu a wannan wunin, Annabi ya ce sadaka ne. Ma'ana kowane wuni da rana ta fito, ai babu wunin da rana ba ta fitowa. Ko da gari ana hazo, to rana ta fito, kai ne baka ganta ba. Ma'ana kinaya Annabi da hikimar magana, yana so ya ce kowane wuni in dai gari ya waye, al'umma sun fito, sai ka sasanta ko da mutum biyu ne, Annabi ya ce to wannan ma sadaka ne. An gane ko? To ba wannan kadai ba, sai Annabi ya ce wa tu'inur rajula fi dabbatihi fatahmilhu alaiha, da taimakon mutum a cikin sha'anin dabbarsa. In baka gane ba, sai Annabi ya ce fatahmiluhu alaiha, ma'ana ka ɗora shi a kanta. To yanzu in babu dabba, in kai a birni kake, taimakon mutum akan motarsa, an gane? Ma'ana mutum ne ya kasa hawa kekensa, ya kasa hawa mashin ɗinsa, ka riƙe masa ya hawa. Ya kasa hawa kekensa, ka riƙe masa. Ya zo zai tuka motarsa ta ki tashi, ka tura masa. Duka wannan, an gane ko? Shine fatahmilu, ka ɗora shi akai ita dabba ɗin, ko jaki ko doki, mutum bai iya hawa ba, sai ka cicciɓa shi, sai ka ɗora shi akai. Har keke ma akwai wanda sai ya hau kan dandamali yake iya hawa, to sai ka taimake shi ka ɗora shi akai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan ma sadaka ne. Aw tarfa'u lahu alaiha mata'uha, mata'ahu kai sadaqatun, ko kuma ka taya mutum ya ɗora kaya kan dabba, kan abin hawa. Ka taya mutum ya ɗora kaya kan motarsa, ka taya mutum ya ɗora kaya kan kekensa, kan jakinsa, kan ko meye nasa, ka taya shi ya ɗora kaya akai, Annabi ya ce sadaka ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma yanzu al'ummar mu kusan sun lalace waɗansu a ciki. Mutum motarsa za ta kakare a bakin hanya, in mutum ya ce da Allah ku taimaka ku tura mu, wai sai ya ce mai a nawa ko an ku ba yi. Wallahi yanzu al'ummar mu ta lalace. Wai mutum in an tura masa, in kaga aka tura masa mota, wai ana jira ya biya ladan tura mota. Ko idan mutum mashin ɗinsa ya lalace, yana son a taimake shi a tura, za ga mutane suna zazzamewa a rasa wanda zai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aikata wannan sadaka ne. Wannan tarbiyya ce ta musulunci, a dinga taimakawa juna, a dinga taimakawa al'umma. An gane ko? Ba aikin banza, duk abin da kai ka motsa kai, in dai dan Allah kai, Allah zai ba da lada. Kun gane ai? Na'am. Wal kalimatu tayyibatu sadaqatun. Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalma mai kyau sadaka ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Magana mai kyau, kalma daddada da zaka gaya wa wanda ya roƙe ka abun da baka da shi, ko kana da shi baka yi niyyar bayarwa ba, ka gaya masa magana mai kyau, Allah ya ce shi yafi alkhairi sama da ka ba da sadaka kuma ka dinga gaya wa mutane, ka dinga wa mutum, ka dinga cin fuskar mutum da cewa ka bashi, ka dinga faɗa wa jama'a, ka dinga ma'ana aibata wanda ka ba sadaka din saboda ka bashi. Kun gane ai? To saboda haka wannan yana nuna mana ka faɗi magana mai kyau akan mutane sadaka ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala dangane da Yahudawa ya ce musu wa qulu lin-nasi husna, ku faɗi magana mai kyau akan mutane, domin Yahudawa ba su faɗar magana mai kyau akan mutane, suna da mugun alkaba'i, bakin su bayi da kyau, kullum suna neman mutane da sharri. Shi yasa Allah sai a Qur'ani ya ja musu kunne, mu ma kuma mun shiga. Allah ya ce wa qulu lin-nasi husna, ku faɗi magana mai kyau akan mutane. Shi yasa a nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya ce wal kalimatu tayyibatu sadaqatun, kalma mai kyau sadaka ce, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taba gaya wani mutum mummunar magana ba, bai taba faɗar mummunar kalma kan wani ba. Wannan ba halin Annabi ba ne, kuma lallai ana so ya zama ba halin musulmi na gari ba ne. An gane ko? Bayan kalma mai kyau, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa wa bi kulli qatwatin tamshiha ila salati sadaqatun. Dukkanin kowane taku da mutum zai yi dan tafiya masallaci, annabi ya ce sadaka ne. Shi yasa dattijai tsofaffinmu ga masallaci kusa da gida, amma sai su tafi masallacin nesa. Saboda me? Sun fahimci wannan gabar, sun fahimci wannan hadisin da kyau. Domin su dattijanmu, tsofaffinmu da suka gabace mu, sai kaga sun san hadisai guda uku kawai, suna aiki da wayannan hadisan, kai ka ce sun haddace Bukhari da Muslim. Ma'ana ba sa wasa. Su daga sun ji magana wacce take koya yana sun kai aikata abu za su samu lada, ba sa wasa da shi. Amma mu a yanzu takun ma da mutum zai je masallaci don wulakanci, mutum sai zo yana yin sallah a bakin rumfarsa, saboda wai shi yana ganin Allah bai isa bai bar abin da yake zo masallaci ya sallah, ya zo cikin jam'i, ya zo cikin al'umma, ya zo cikin mutane. Eh mana, haka mutane suke. Yanzu daga an tada sallah, wani wallahi da ya zo masallaci gware a bakin rumfarsa. Saboda me? Saboda shi yana ganin idan ya tafi masallaci, kafin ya dawo za a zo, kafin wannan dan takun da wai customer zai zo siyan kaya, saboda bai da mutunci. Bai san wannan takun da ya daga masallaci, daga rumfarsa zuwa masallaci, ladan da zai samu ya wuce duk wani abu da yake tunanin in customer ya zo zai samu a gurinsa, domin wannan Allah ne zai biya shi. Kuma Allah in ya tashi biya, yana biya ne fa da aljanna. An gane ko? Allah su manzo Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin taku da mutum zai yi wanda zai yi tafiya daga gidansa ko daga ma duk inda zai taho zuwa masallaci, sadaka ne, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa tumitul adha ani tariqi sadaqatun, da kawar da kazanta daga kan hanya. Kawar da kazanta, in an ce kawar da kazanta, kan mutum ya tsammanin cewa wai sai bayan gida. A'a, kwalba ce, kaya ne, bayan gida ne, wani abu ne da zai cutar da mutane, wata bishiya ce take riƙe rigar jama'a sun zo wucewa, wata tushiya ce take kada mutane, a wani abu ne dan tsitsige ne in mutane sun zo suna taka shi ba san da shi ba. To wannan duka kazanta ne, ka kauda shi daga kan hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ne. An gane ko? Ba aikin banza kenan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Sai mala yake cewa wa ma'ana ta'dilu bainahuma, abinda ake nufi da sasanta tsakanin su ɗin nan, bainahuma musanna ne. Abinda ake nufi a can da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ta'dilu baina thnaini sadaqatun, sasanta tsakankanin mutane guda biyu. To sai malam ya zo ƙasa nan gurin sai fassara mana, sai ya ce ma'ana ta'dilu bainahuma, abinda ake nufi da menene ta'dilu bainahuma, sasanta tsakanin nasu, shine tuslihu bainahuma bil adli, wato sasanta tsakanin mutane da adalci. An gane ko? Shine tuslihu bainahuma bil adli. Domin idan ka sasanta tsakanin mutum biyu sai ka zalunci ɗaya, to wannan ba ladan da zaka samu, ka yi aikin banza. Abinda ake so lallai a sasanta, a cikin sasantawar a sa adalci a ciki. Ma'ana mai laifi ko ɗan gidanku ne, ka tabbatar mar da laifinsa. Mara laifi ko da makiyinka ne, ka tabbatar mai da rashin laifinsa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala cikin ayar da zan rufe wannan hadisin da shi ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Sai Allah ya ce me? Fa in bagat ihdahuma alal ukra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsidu, inna Allaha yuhibbul muqsitina. Kaga nan, kun ga nan abinda ake so a bayyana anan ya riga ya fito. Allah ya ce fa aslihu bainahuma bil adli. Idan tawaga guda biyu suna fada, in kun tashi sasanta su, to ku sasanta tsakaninsu da adalci. An gane ko?